Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ajalin So kashi na 41, wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Shafa kan shi yana murmushi shi kaɗai, jin rufewar ƙofar ta yasa shi ya shiga ɗakin Banafsha. Dogon hijabin Islamiyyan ta ya ɗauko ya jawo ƙofar ya kulle ya koma side ɗinsa da shi. Tana kwance shiru ya turo ƙofar, kallonsa ta yi hijabin a hannunsa. Ya iso ya ajiye mata, ya mata kallon irin tashi kafin ya ce wani abu. Ta ce, "Ni fa na yi sallah." Ya ce, "Na taya ki murna, tashi. Alwala za ki yanzu ko ki fice min a ɗaki na ki je can ki same ta?" Ta yi shiru, shi kuwa daga nan bai sake kula ta ba, ya ɗauro awwalansa. Kamar ba za ta tashi ba ta shiga toilet ɗin ta yi awwala, kafin ta dawo har ya shimfiɗa sallaya. Ya miƙa mata hijabi ya ce, "Ungo." Karɓa ta yi, ya ce, "Nafila za mu ko shi ma kin yi?" Turo baki ta yi bata ce komai ba. Ya murmushi ya haura kan sallaya. A sanye kamar wacce ƙwai ya fashe mata a ciki. Ta bi shi ya fara jan su sallah. Raka'a biyu kamilallu suka yi, sannan ya jima yana musu addu'o'i. Can da ya idari ya shafa sallamarsa ya juyo da murmushi da ya hango wani iri da ke bibiyan fuskarta ta yi jigun kalar tausayi, ya ce, "To cire hijabin." Ba musu ta fara ƙoƙarin cirewa. Miƙewa ya ɗauko ta ya ajiye ta a kan gado ya kwantar da ita a kan filo. Hannunta da ya ji da ƙunshi ya gani ya mai kyau sosai. Ya ƙare wa hannun kallo sannan ya dawo kanta suna kallon juna ya ce, "Ki bacci." Ta yi saurin rufe ido, shi ma gadon ya hauro kusa da ita ya kwanta. Jawo ta jikinsa ya rage wutar ɗakin zuwa dim. Ganin yadda take matsa ido a dole tana bacci yasa ya saki wani irin ajiyar zuciya. Kwamfutarsa ya jawo gefensa ya kunna yana latsawa. Sai wajen ƙarfe 10 ya rufe ya ajiye, juyowa ya kalli kyawawan fuskar ta yi dariya ya shiga rage kayan jikinsa, ya san ba bacci take yi ba. Lips ɗinsa ya ɗora a kan nata ya mata light kiss. Wani dim ƙirjinta ya buga ɗan kaɗan ta motsa duk yana lura. Sake matsowa ya fuskarta ya sake ɗaura lips ɗin shi a nata. Ji take numfashinta sama-sama yana neman ɗaukewa, a take ta buɗe ido garau. Bakin tari yana rawa ta ce, "Yayi Mohan, please kar kai min irin wannan. Ciki na fa yana mun ciwo." Bai bari ta ƙarasa ba ya buge lips ɗinta da ɗan yatsan shi ya ce, "Ki min shiru." Wani iri idonsa ya koma daban, abin gwanin ban dariya. Hawayen tsoro ne mai sauke da mummunan bugun zuciya ta sauƙi. Ya ce, "Kukan za ki yi min?" Ta buɗe baki za ta yi magana, nan ma ya daɗa buge bakin. Wani light kiss ya ɗora mata a kan leɓenta. Nan fa suka fara rikici tsakaninsu. Shi kan Mohan ko a jikinsa don bai saurara mata ba. Sai da ya tabbatar ya mai da ita cikakkiyar matarsa tukunna ya ƙyale ta. Tausayinta ne ya kama shi, wani irin nauyi da jiri ke ɗibarta, da ƙyar ta miƙe daga gadon. Tana shirin sauka ƙasa, da sauri ya tashi ya jawo ta jikinsa, muryarsa cike da tausayi da rarrashi ya ce, "I'm sorry, Banafsha." Kuka ta sake fashe masa da shi har tana jan numfashi mai ɗauke da shashsheka, tsam ya rungumo ta suka shige bathroom ɗin tare. Duk iya drama ta haka ya cije ya tsaftace ta, bai sha mamaki ba ko kaɗan yadda ta dinga mai shagwaɓa. Tsabar wahalar da take ji a jikinta gaba ɗaya gabanta ya yi wanka ya yi sallah ya kintsa, amma bata lura ba. Da suka fito a kan couch ne ya ajiye ta, janye face cover da ya yi.
Ya gyara gadon sosai da sosai. A jikinsa ya naɗe ta yana shafo ta, ba ta ƙara wani wahalallen bacci ya ɗauke ta, ko minti 2 ba ta ƙara ba. Shi kansa da ƙyar ya miƙe ya awwala ya fita kawai a kansa ya dawo ya kula da ita da kanshi. Ita kam zazzaɓi ne yake neman ƙwace ta, don ta daɗe da tashi amma ba ta iya motsi da ƙafarta sosai ba. Ya sha mamakin da ya dawo ya ga har ta lallaɓa ta yi sallah da kanta, sai dai yadda ya tarar da ita kwance ne bai ji daɗi ba. Hawaye kawai take saukewa a duƙunƙume a kan sallaya. Ani ya tarkato ta ya ajiye ta a kan gado. Sannan ya shiga haɗa ruwan allura. Hankalinsa bai tashi ba sanda ya ga tana bori duk ta firgice tana ture shi. Gaba ɗaya ya san ba wani abu ne yake sa ta borin illa yanayin da jikinta yake ciki. Haka da ya daure ya mata allura ta ƙi sam ya sake zuwa jikinta, sai kawai ya fita. Ɗakinta ta koma a daddafe a kan gado ta faɗa sanye tana hawaye bai ma sani ba. Wajen ƙarfe 6:50 ya dawo, ganin bata nan ya sa shi juyowa dab ƙofar ɗakin ta ya hango Nimra. Ya gyara murya da sauri ya ce, "Baby." A firgice ta janye hannunta da ke shirin buɗe ƙofar ta ce, "Baby, dama kai nake nema, ni zan tafi." Ya haɗe rai ya ce, "Nan ne kuma ɗaki na ko? Wai me yasa magana baya wucewa a wajenki? Me za ki yi a nan bayan na faɗa miki ta tafi gida a jiyan?" Makale wuya ta yi cike da borin kunya ta ce, "Laifi ne idan na duba dawowarta?" Ya ce, "A'a, ina kin shirya kenan ko?" Ta gyaɗa kai ta ce, "Eh." Ya ce, "To shi kenan," amma ba ta tsaya neman dalili ba. Da ƙyar ta sa shi don dole ya kai ta airport har inda za su haɗu da mom ɗinta da kuma tawagarsu. Ta san dai baya shiri da Lady Zinata, dan da ƙyar dama yake iya gaishe ta, amma yau ɗin ya fi na kullum, ko kallonta bai yi ba. Haka samsam ta kasa gane kan shi har suka rabu hankalinsa baya nan, baya wajenta, kuma ya rasa menene dalilin haka. A hanya ya sauka ya shiga wani mall, kayan ice cream, fruit salad ne da sauransu, da cikin ya je ya siyo da chocolate duk ya siyo mata. Yana isa gida ya wuce ɗakinta, har yanzu tana kwance. Zama ya a gefe da ita ya shafa gefen fuskarta ya ce, "Sannu, ya jikin naki?" Ta buɗe lumsassun idanunta mai tafe da hawaye cike da sanyin jiki ta gyaɗa kai. Wani irin janyo ta ya jikinsa ya sake rungume ta tsam ya furta, "I'm so sorry, my queen." Zufan da ke fesowa na dole a goshinta ya share ya ɗaura mata kyakkyawan kiss da ƙyar ta ɗago. Wani irin kallo ta bi shi da shi tana mamaki ya aka yi ya iya yarenta, domin duk wannan maganar da Spanish ya mata. Ɗago kai ta yi da niyyar ta tambaye shi, sai kuma suna haɗa ido ta sauke nata ƙasa domin kuwa wani kunyar shi ta ƙara ji. Bai ce komai ba ya zuba mata idanu daɗa da jawo ta ya jikin shi. A yayin da ta shige take sake shigewa tare da limshe idanu a hankali tana sauke ajiyar zuciya. Ba abin da ke dawo mata idanunta sai abin da ya faru tsakaninsu a jiyan. Wani irin bugun zuciya ke ɗawainiya da ƙirjinta. Tsoro ne ke damunta a lokacin, tana jin gaba ɗaya wani iri. Amma kuma tana samun ƙwarin gwiwa na kasancewa tare da shi. Shiru yana lura yana kuma shafa ta a hankali, can ya furta, "Tashi, za ki ci abinci yanzu." Ta ɗan motsa bata ce komai ba, ta girgiza kai alamar ba za ta ci ba. Bai kula ta bai janye jikinsa ya jawo ledojin da ya shigo da shi gabanta ya ce, "Tashi mana." Ta ce, "Yaya, na ƙoshi." Ta share hawayenta da suke zubowa a hankali. Ya saki ajiyar zuciya ya yi murmushi ƙasan makoshinsa, bai fasa ba ya matso kusa da ita, bai ce komai ba ya ɗan kure ta da ido. Kanta ta shiga sardarwa ƙasa tana ɓoye hawayen da ke zuba mata a hankali kamar ruwa wanda bata san me dalilinsa ba. Ya ce, "Lafiyarki kuwa?"
Ko akwai matsala ne? Ya riƙo hannunta a hankali ya murza. Ki gaya min mana, idonsa ya sa sosai a kanta. Sai ta ɗago a hankali a yanayin bazata ta ɗan kalle shi, sai kuma ta kau da kai gefe. Sanadiyar jin yadda ya furta hakan cikin lallami da har ta yi shiru, amma sai ta numfasa ɗan shagwaɓe ta ce, "Yaya, bacci nake ji." Hannu ya miƙo zai taɓa ta, ta yi wani yangantaccen juyin idanu. Shirin tsala masa ihu take daga yayin ƙuro zai jawo ta jikinsa da ƙarfi. Cikin shagwababben kuka ta furta, "Yaya Mohan, ni fa bacci zan yi." Tana yarfa hannu alamun ya tafi ya ƙyale ta. Bai kula ta ba domin a ransa yana so ya duba lafiyarta, amma ya rasa yadda zai yi. Haka kawai yake jin nauyin tambayar ta a ran shi, ga wannan hawayen nata masu kashe masa jiki, gaba ɗaya yana mamakin yaya aka yi hakan. Ga ta ƙaramar yarinya, shi yanzu yake ganin kamar bai kyauta mata ba. Agogo hannunsa ya duba a taƙaice ya ga 10 ne na safiya, ya ce, "Okay, to ki fara ci sai ki yi baccin." Ta turo baki tana daɗa sauke masa lalatattun idanunta ganin burgewa. Ta yi ƙaramin ɓoyayyen murmushi, ya ƙaramin ɓoyayyen murmushi a ransa sai ya ce, "Kin ga, ba turo baki zaki min ba, tashi tashi kawai." Ya ƙaraso ya riƙo hannunta wanda ke rawa a hankali. Ba ta yi musu ba ta miƙa masa hannun duka, ya jawo ta kaɗan ta lafiye kusa da shi. Zanen ƙunshin hannunta ya sake kalla kafin ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Ba ki jin daɗin jikinki, za ki sha magani?" Ta girgiza kai ta ce a'a. Ya ce, "To allura fa?" Muryarta na rawa ta ce, "A'a fa yaya, ai na warke." Wani kallon barazana ya mata, take ta fara ƙunƙuni ƙasan wuyanta tana cewa ba ta so. Ya ce, "To ki ci abinci da yawa na gani." Ta ce to tare da miƙewa kaɗan dan kar ya sake kawo magana allura da maganin ya sa ta daure ta zauna da shirin cin abinci. Da kansa ya haɗa mata komai daidai misali ya miƙa mata. Nan ya yi zaman diris yana lura da yadda take motsawa kaɗan tana kare jikinta daga kallon da yake mata. Sam bata so ya hango cewa babu komai a jikinta ba, ba ta iya saka ma ɗan ƙaramar riga balle kuma yanzu gani take kamar ciwo ya ji mata a nan ɗin, idan ta saka wani abun zai mata zafi. Har ya fita bata wani sake ba, a hankali take tura abincin kamar na dole. A ɗakinsa ya riga ya cire ya bar kansa da baƙin singlet na Calvin Klein wacce ta ɗan kama shi a kan dogon baƙin wandon shi, nan ya daɗa kintsawa. Gaba ɗaya al'amarin yake ɗauka da mahimmanci, sai dai ta wani fannin zuciyarsa na yi masa zafi, yana tunanin ina ma a ce yadda yake jin ruhin Aisha a jikin Banafsha, wata rana ita ma za ta zame masa tamkar Aishansa. Bai yi tunanin ajalin soyayyarsa za ta farfaɗo ta yi rai a cikin rayayyu ba. Ba shakka ya san Banafsha tana buƙatar abin da ya fi riƙon aure ƙaddara a zuciyarsa. A yanzu shi kenan a duniyarsa har zuciyarsa zai shaƙu da wata mace bayan Aisha. Shiru kawai ya yi cikin tunanin nasa yana ci gaba da gyara gadon kam inda suka ɓata jiya. Bayan kamar 4 minutes ya fito ya nufi ɗakinta. Gani ya yi har ta koma gadonta ta kwanta, ga abincinta ta taɓa kaɗan ta ajiye sauran. Bayan kamar 4 minutes ya fito ya nufi ɗakinta, gani ya yi har ta koma gado ta kwanta, ga abincin nan ta taɓa kaɗan ta ajiye sauran. Da sanyin kallo ya bi lissassun idanunta. Da kuma dogayen gashin giranta da ke rawa ya gane bacci ba bacci take ba. Bai ce komai ba, kawai ya ƙyale ta ya ja mata ƙofar.
Ya rufe ya koma falo ya ci gaba da harkokinsa. Ita ma daga nan bacci mai nauyi ya sake ɗauke ta. Ɓangaren Nimra kuwa, tunda ta haɗu da family ɗinta wajen taron siyasa, ba ta sake samun lokacin tunaninsa ba. A kullum huɗubar anti da Hajiya Adama shine yadda za ta yi adding ɗin miliyan a kan wadda ta riga ta ajiye domin nan gaba ta gaji uwarta a harkar siyasa. Ita ma Hajiya Adaman tana da 'yarta mai suna Hasina, amma ta fi saka rai cewa Nimra ce za ta gaji mahaifiyarta nan gaba. Yanzu tunaninta yadda za ta sa ta su bi tawagar Lady ne, dan daga Kano gobe za su je Katsina. Shi ma bai nemi ta ba sabida zuwa yanzu hankalinsa bayya jikinsa. Sosai sam ya kasa gane komai a gidan domin Banafsha ta hana sa hannu ya duba ta da kansa, komai da kanta take yi. Kuma ya ga kamar da alamar yin fitsari na mata wahala, amma ta ƙi ta furta masa, bare ta bar shi ya taimaka. A duk sanda ya yunƙuro daga ya kawo magani ko allura, za ta daure ta ware ta yi abin da ya ce ba giwa. Shi har mamakin dauriyarta yake yi, duk da dama a yau ɗin ba ta yi aikin komai ba, iyakaci daga sallah sai wanka sai kwanciya. Ranar ba abin da suka taɓuka a gidan, gashi ba wani abincin kirki take ci ba. Da misalin ƙarfe 10 na dare ya daɗa shigowa. Yadda ya ga ta rigingine ta ɗan wara ƙafafu da alamu ba ta so ƙafafun su haɗe, ya sa ya juya abinsa, bai dawo ba sai da ya gama shirinsa. Yana zama ta firgita za ta miƙe ta ji ta dab da shi, ya sauke shanyayyen idonsa a kanta da suna haɗe idan ta sauke nata tare da gaishe shi cikin sanyin murya. Bai amsa ba, ya sa hannu a gefen wuyanta yana feeling ɗin temperature ɗin jikinta. Ya ce, "Kin ci abinci?" Ta yi masa shiru tana watsa da yatsun hannayenta. Ƙaramin tsaki ya ja irin na ina magana kina min shiru. Ko bai kula ba ya fito da kayan PCM injection yana shirin buɗewa. Tana arba da su jikinta ne ya hau rawa, kankace kwabo hawaye sun cike idanunta. Ya juyo ya kalle ta, fuskarsa ɗan ɗaure. Cikin ranta ta ce, "Wayyo Allah." Ta haɗiye wani mugun yawu nan ya riƙo hannunta. Wani takurarren kuka ta saki kamar bayya gani. Ya ce, "Me kike ɓare min baki?" Bakin ce. Cikin kuka ta yi saurin tsare shi da magiya tana cewa, "Ya dan Allah kar ka min, ai dama tea zan sha kuma bacci ne ya ɗauke ni shi yasa ban sha ba, ka yi haƙuri." Hawaye yana zirara ta maƙale wuya ta ce, "Ai zan je na sha yanzu." Ta fara yunƙurin zamewa daga bed ɗin amma sai ta kasa. Zafi take ji a tsakaninta wanda ba za ta iya ɓoyewa sosai ba. Ƙarshe waje guda ta takure tana neman saka gwiwanta a kan gadon, har yanzu ba ta iya matse tsakanin ƙafafuwanta guda ba. Abin na ta bashi mamaki da takaici. Lokaci guda ya harare ta cikin salo ya ce, "Iskanci kawai, wato ke raina ni ko?" Ya kwaɓa baki nan ya miƙe ya fita shaf-shaf ya haɗo tea mai kauri sosai da almond creams a ciki ya kawo mata. Da wuri ta karɓa ta fara ci har ya shanye. Wani zufa ke fesowa daga goshinta. Yana zaune yana kallonta. Wayarsa ne ta yi ƙara wanda tun da ya ɗaga yake magana har ta jingine kanta kaɗan da jikinsa kusan minti 30 bai gama ba. Jiya tana riƙo shi tana murza rigarsa cikin wani irin yanayi. Ko da ya ɗago kai zai duba, wani takurarren amai ya ga ta ya sa ta miƙewar bazata ta nufi bathroom. A ɗan firgice miƙe tsaye yana tambayar ta yaya ne, kawai ya ji tana furta, "Ina son na amai." Magana bai gama ba ma ta shiga kwaza amai a bakin sink. Kashe wayar ya yi don dole ya biyo bayan ta, gaba ɗaya ruwan tea ɗin ta fitar da shi. Da kamar zai mata masifa amma bai yi ba. Hannu ya sa yana taɓa ta a hankali ya ce, "Sannu." Sai ya fara tambayar ta yadda take ji yana taimaka mata har ta yi aman sosai.
Ya rasa me yasa ta ƙi sam ya kula da ita, gashi ɗan zazzaɓin da bai taka kara ya karya ba ya shige mata jiki sosai. Fitsarin da ke ƙoƙarin matsarta ya sa ta sa masa kuka, yana sane da hakan ya basar kamar bai san meye ba. Ruwa ya ɗebo yalwatacce a palms ɗin shi da ya wanke mata baki. Sannan ya sa hannu zai tattaro riga nata ta so don ya duba. A kunyace ta riƙe ta sakaya wuyanta tana hawaye. Cikin rawan murya ta furta, "Yaya Mohan, please, zan iya da kaina." Ya ce, "Me? Bari ni na gani." Ta ce, "A'a, ai ba na so ne." Ya ɗan ɗaura fuskarsa, hannun nata ya ture gefe, bai jira ba ya yaye kayan jikin nata. Wani irin yartaji a jikinta, ta sunkuyar da kai ƙasa a jikinta. Ba abin da yake jikin nata sai rawa. Sai ma yanzu ta fara tunanin ina Anty Nimra take ne, da ta raba ta da shi ko za ta samu ta ɗan huta a ranta. Kuma ruɗanin sabon yanayin da take ji ne a ciki ya hana ta sanin me za ta yi gaba ɗaya, ko kiran kowa ba ta yi ba bare ta kunna datar wayarta. Ƙanƙame jikinta ta yi hannunsa. Tana jin wani irin abu yana damunta. Don haka ya dafa kafaɗanta kaɗan yana cewa, "Tsuguna." Haka dai ta daure ta cije ta rusuna a gabansa. Jikinta na tsananta rawa. Gaba ɗaya ta kasa ajiye ranta waje ɗaya tsabar nauyi da kunya. Haka dai ya ci gaba da duba ta. Tun tana jin kunya har ma ta daina jin kunya. Duk da dama tsoro ne fal a kan fuskarta, amma hakan ba ƙaramin ƙara mata kwarjini yake a wajen shi ba. Da alama jin kunyar namiji kamar Yaya Mohan aikin banza ne, don ba ta gani. Ba ta ga yana jin wani ɗanɗar a ransa ba a gabanta, kamar yadda take ji kamar ƙirjinta zai faɗo a gaban shi. Wani irin sakin jikinta ta daɗa yi tana yauƙi, ta saki idanunta kenan. Ya riƙo ta ya ce, "To mu tafi." Cikin idanunsa a rikice suke, don haka ba ta iya jurewa ba, a hankali ya ce, "Banafsha." Ta ɗan ɗago kaɗan ya ce, "Za mu iya tafiya?" Bayan sun dawo ɗaki tana ɗaure da towel tana tsama baki, ya dawo da warm milk ya ajiye mata tare da nuna mata sabbin ruwan allura da ya shigo da su. Cewarsa, "Idan na fito na ga baki sha ba za ki haɗu da ni." Ko kafin ya kusan gama wankansa ta gama shan milk ɗin da ƙyar, har ta sa rigar baccinta mai ɗan tsayi da kauri ta yi cikin comforter ta lumshe ido. A cikin ranta wani daɗi take ji na ratsa gaɓoɓin jikinta, tana jin ta neat, gashi cikinta yau ɗumi shi ma sosai. Ta san ko da kuɗi aka haɗa ta ba za ta yi makanta wannan baƙar muguntar ba. Bayan wahala sai daɗi, ta kwaɓa baki tare da rage wutar ɗakin, ta bar blue lamp kamar yadda aka saba. Sai dai gaɓoɓin jikinta a mace yake, ga zafin zazzaɓi da ke ɗan satar shiganta. Hakan ko minti 10 ba ta ƙara ba bacci ya yi awon gaba da ita. Bayan awa ɗaya ya fito, gani ya yi ta lume kanta cikin filo, fuskarta ne kawai a buɗe. Ganinta hakan ya sa ya yi scolding kansa daga abubuwan da ya gama shiryawa a ransa. Har ya je ɗakinsa ya tattala kanshi ya sauya zuwa boxers da kuma white men sleep shirt ne ya daina tunani. Ƙarshe da ya ya haƙura don ya san ba wani mafitar da zai fiye masa wannan ɗin. Lokacin ƙarfe 1 ne na dare, yanzu kam dare ya yi sanyi, gashi yana zama ya fara tsinkayo tururin zafin da ke tashi a jikinta. Har ta yi juyi ta sake a comforter da ya yaye daga jikinta. Ta takure waje guda cikin baccin tana numfashi da ƙyar. Godiyansa da ya lura ya ga ta haɗe ƙafanta ba matsala. Allura ya haɗa har biyu. Ji kawai ta yana shafo ta, sam ba ta yi tsammanin yana so ta farka kaɗan ba ne.
Ya kasance daidai ta zamto tana da ɗan hankalinta tana jinsa. Amsar sanyin hannun da ke shafa fuskar ta ta yi, sai ya tura allura ƙasan filansa ya jawo ta jikinsa ba tare da ya furta sunanta a hankali. Tana jin sa amma da ƙyar ta ɗan buɗe limsassun idanunta ta kalle shi, sai dai bata iya cewa komai ba banda ma shige masa da ta yi. Rungumo ta yi da kyau ba ɓata lokaci ya ɗaga 'yan rigar ta sama. Ya sa bakin allura ta farka tare da sakin kuka a gajiye bai jira ba ya saka mata wani bakin allura. Tsabar ta yi laushi jikinta ya mace a lalace take faucewa tana shirin fincikewa a jikinsa bai sake ta ba. Ya daɗa rungumo abinsa yana sauke ajiyar zuciya kamar wadda za a ƙwace masa ita. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.